Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, ina muku barka da zuwa ga wannan karatu za mu ci gaba. Na ɗazu mun yi karatu, mun koyi yadda ake sa tebur akan, ake zana tebur a ciki akan feji. Yanzu za mu koyi yadda ake sa hoto ko clip art, yadda muka gani nan, picture ko clip art akan feji. Shi me picture? Picture shine hoto kamar yadda ka saba. Ya ce ma "Insert a picture from a file", watan hoton da kake da shi a cikin kwamfuta ɗinka kana so ka ɗora. Misali, na clicking akan nan, za ku ga ya je cikin file ɗina inda nake da shi. Kamar misali a nan library, kana da hotuna maybe a cikin library ɗinka na hoto, pictures. Pictures ɗin ma na buɗe shi, da na buɗe na scrolling na je ƙasa, na duba wannan my pictures kuma shi ma ɗin na buɗe, sai na ce na son hotuna. A cikin hotunan nan na da wasu hotuna wanda suke hoton, misalin ce Fuji, hoton maybe ɗalibai na na makaranta lokacin da su fita suka ɗauki hotuna. To bari sa hoton yara na. Sai na ɗauki wannan, na yi clicking kan wannan, zai mun highlight a nan in gani, sai in ce insert, sai in ce insert, zai kawo mun hoton su. Wai to, ga hoton yara na nan. Watakila ina son yin rubutu ne akan yaran nan, sai da abin da na rubuta gashi nan zai fitowa da sauransu. Na gama duk labarin. Haka kuma hoton nan zan iya rage shi. In na clicking, za ga duk waɗannan abubuwan za su fito na gefe, watan alamu na yin adjust. In na click, in na zo nan, ya nuna kai, ya nuna mun kibiya mai kai biyu. Idan na clicking, na danne, na rike, na rage shi, na jawo ƙasa, za ga hoton ya ɗan ragu, ya zama ƙarami. Haka kuma hoton da zan iya Control D, in danna Control, in danna D, zai nuna min cewa kamar font me nake so in yi hoton, in can in mai kala. Kamar yanzu nan na Control D, kun ga ya kawo ni, yana ce strike through, amma wannan zai shafi rubutun da na yi a ƙasa nan a baya. To, wannan hoto za mu iya jan shi. Kamar yanzu misali ina son kashi tsaka ko in kashi nan, da na ɗauka za ga a jikin kibiyan wannan cursor ɗina ɗin nan ko kuma mouse pointer ɗina ya ɗauko wani abu mai triangle kuma ya kawo nan. Kun ga yadda yake motsi. To, yana tsayawa haka, na sake nan, hoton zai zo daidai wajen. Haka zalika idan misali Control Z, idan misali na clicking nan, ina son hoton nan ya zama tsakiyan wayannan rubutun, in na ɗauko shi na kawo inda yake na haka, na sake, kaga zai kasance a tsakanin tsaka-tsakin wayannan rubutu guda biyu. To, alhamdulillah. Yanzu kuma za mu zo mu duba cewa me ake nufi da clip art. Shi kuma clip art yana nufin cewa ba hoto bane na zahiri. In na clicking a nan gefe, zai fito da clip art, watan search for, ka nemi mai hoton, wani hoto kake so ka nema. Yanzu na danna nan, already na tafa kwamfuta ne, ina yin wani rubutu ne a lokacin, ina neman abin da zai nuna mun letter headed nake yi a lokacin. To, ina neman letter headed ne na makarantar kwamfuta. Sai na dinga neman, a to wani irin kwamfuta ya kamata in sa letter headed, wani irin. Sai na da na taba kwamfuta a nan, sai na ce go, wato ya je neman mu. Sai na dinga nema a cikin nan, ce to bari ne, a bari ɗauki wannan. Sai wannan ya zama kamar letter headed ɗina, in sa shi a nan sama, in aje shi nan sama. To, a nan gefe kuma sai rubuta sunan makaranta, in ce to sunan wannan makarantar nawa in ce Al Amin Institute, misali Institute. Kaga na yi logo ɗina da wasa da wasa dai, na yi logo dabara. Haka duk abin da na ɗauko a nan, ko kuma ɗauko hoton wannan, da kana clicking a kai zai kawo ma hoto yadda kake so. Yanzu misali a ce ina neman hoton da kama hotuna na mota, na yi highlighting, sai rubuta cars, wato turanci car, mota. Na ce go, zai kama hotunan mota wanda nake so. Watakila letterheaded nake so yin, kuma kamfani na abun nan ne na Janwe. To, ina so sai na sa haka. To, idan na ja wannan, ya zama kamar logo ɗina. Nan ƙasa kuma sai na ce Truck Pulley Association, misali. Sai na ce wannan shine sunan kamfani na. Na ƙara girman rubutun na haka, na gyara shi. Duk wanda ya ga wannan ya san cewa to wannan logo din yana nufin na wannan kamfanin ne. To, Wannan shine duk yadda ka ga za ka iya amfani da abinka, ko ba a cikin MS Word ba, other application za mu gani nan gaba, in har in ka samu daman siya CD na kamar Excel ko Access ko PowerPoint, za ka iya samun duk wayannan a ciki insha Allah. To wannan shine yadda ake sa clip art da picture a cikin page. Karatunmu na gaba kuma za mu ga yadda ake sa shapes a cikin page insha Allah.